San fa kashe ta za a yi. Yanzu wannan mai imanin za ka haɗa kanka da ita? Za a yi ta musu da wallahi ba ni ba ne. Haka ne ai, haka ne. To amma ita kaga ga abin da take cewa, ita a tsarkake ta. Wallahi haka aka yi, aka je aka yi mata rajamu, da aka yi mata rajamu me ya faru? Aka ɗauko ta a cikin jini, kanta fa aka kwankwatse, sabai fa ake sawa ƙarfafa dutse kamar ƙwallon giginya za a sa, a ɗaure ta a haka wani kau ko ta ina ko ta ina. Allah ya ce in ka ji tausayi kai munafiki ne. Yanda ice ɗin nan ai shine zaman lafiya ayi. Da aka ɗauko ta cikin jini, ƙwaƙwalwarta nan tana ɗan zuba. Annabi ce a je a yi mata wanka, a yi mata likafani. Aka yi mata likafani. Wasu ‘yan uwanta suka taso, annabi ce an mata wanka an mata likafani, aka ce eh. Sai ya ce to ina su Umar? Suka ce ga mu. Ina Abubakar? Ina Aliyu? Ina Uthmanu? Ina wane? Duk wanda aka yi musu bishara da aljanna nan annabi tattara su. Sai ce ku zo mu tafi. Ana zuwa ce tana ina? Aka ce gata. Sai manzo Allah ya ce ku yi layi a yi mata sallah. Shi da kansa ishi ke gaba zai mata sallah. Sai na Umar ce har Rasulullahi zina tefa, ya ce Umar wallahi ta yi tuban da da za a raba shi ga duk masu zunubin Madina wallahi sai ya ishe su. Ita kadai tuban da ta wa Allah, wai da za a tattara 'yan Madina masu zunubi a raba musu wannan tuban da ta wallahi annabi ce duk sai ya yalwace su. Annabi ya mata sallah, aka je aka sa ta kabari, ya tsaya haka kan kabarin ya ce Allah ka gafarta mata, Allah ka yafe mata, Allah an wanke ta kamar inda ka faɗa, Allah ka wanke ta. Magana ba ta ƙare ba. Haka aka yi wa Gamidiya, aka yi tara waita. Duk in ka ɗauki littattafai na babin haddin zina za ga ita za ka fara gani a kai, irin ijtihadin da ta ɗau kanta ta bai Allahu dan a tsarkake ta. Haka aka yi wa Gamidiya. Kaga ba kama ta aka ba, ita ta zo da kanta ta ce ta yi. To kaga zamanin manzo Allah ba a kamawa, ba a taɓa kama wani an ce ga to sai wani shi kuma wannan wani abu ne ya faru. Masallaci na manzo sallallahu alaihi wasallama mata suna zuwa da asbahi. In aka zo aka yi sallah sai a toto. Akwai wani shi kuma wannan abun da ya faru a kansa, shi ma kama shi aka yi ba kama shi aka yi ba. Abu ne guda biyu ya faru. Na farko dama irin ai ana cewa kwarto ko? Kwarto. Eh to ai shi ne wai dan a fito da magana fili ai ba shi ne mai bibiyan mataye ba, ba matarsa ba ije ya laɓe ta ƙaramin murya, ai shi ne kwarto. To shi a wancan zamanin annabin shi ba irin wannan abun ya ba. Shi kawai da igangaro igangaro sai ya zo ya laɓe jikin geza. An san geza ai, wata aba da take zama alƙalami wanda muke rubutu da shi. Izo nan ya laɓe, matar ta taho ta taho kawai ya falli kafarta sai ya kifi kanta. Ta tura shi ta zagi da waye ina. Da iga wani ya taho bayan ya yi abun da ya yi sai ya dira kwari. Shi wannan ya zo yana cewa a garin ya me ya same ki? Jama'a suna zuwa waye miki? Sai ta ce wannan ne, wannan na tsayen kenan. Kawai sai ta nuna shi. Ka ce kai yanzu dama ba sallah ce ta kai ka masallacin Annabi ba. Ice wallahi ba ni ba ne. Kaga magana ta suka riƙe sai gun manzon Allah. Ana zuwa annabi kalle shi ya ɓata rai. Yace ku koma da shi can ku ajiye shi. Da safiya ta annabi ya kiransa ya ce kai ne kai zina da wanci, yanzu haka za ka yi mun? Ni za ka yi wa haka? Ka zo ka yi sallah a bana ka je ka yi wannan? Su ce ya Rasulullahi. Ba zai Musa ba. Ka ji masu jin nauyin manzon Allah. Ba fa shi ya abun ba, amma ce ya Rasulullahi ya shiru. Sai ya zauna kawai. Sai annabi ce to ga abin da ta ce kai mata, ku je wa kulle shi. Wani ɗan kurku ne, ɗan sijinu ne ƙarami haka aka saka shi. Ana nan ana nan aka zo a gaya manzan Allah mutumin nan yana nan. Sai ya ce ai ba wani abu za a yi ma, rajamu za a yi masa. Ba dai yayi ba, ai magantar rajamu ce kuma yayi aure. Aka ce eh. Aka zo za a yi sallah, ya ce da Allah a buɗe ni ma zan yi sallas. Annabi ce ku buɗe shi, amma in ya wanka da ruwan duniya ba zai wanke wannan zunubin ba.
Sai an ɗauraye shi. Izo ya alwala, aka yi sallah da shi a bayan annabi. Shi duk bai irin damuwar kan nan nasa ba haka. Aka yanke mahukuncin rajamu. Wannan da ya abun yana kallo duk abin da ake yana nan. Ya duma ya shiru, bai kowa magana ba. Aka taho da wannan mutum, ga itacen da ake ɗaurewa za a ɗaure shi a yi rajamu. Ga duwatsu ana cewa kai magana man ka ce to ai me zan ce? Annabi ya ce na yi, in na ce ban ba kaga zan ƙaryata shi, kuma ni da in faɗa haka ƙwara kawai mama kai ni in tafi magun Allah kawai. Ma magana ba ta ƙare ba, su aka suke yi ai, jin nauyin manzon Allah ne da su. Shi wannan mutumin da ya abun nan, da ya ji ya faɗi wannan maganar, kawai sai ta ce salamu alaikum, aka annabi ce amin wa alaikum salam. Ce ya rasulullahi wallahi ba shi ya abun nan ba, ni ne abun. Sai ce kai kai abun? Ya ce eh. Kai ne kai eh. Sai annabi ce a da wannan. Sai annabi ya riƙe hannunsa ya janyo da shi kusa da shi. Sai rinka shafa kansa ina kai haƙuri, isbir isbir, ya haƙuri, zuciyarka ta kwanta. Sai ya ce a kama wannan. Shi wannan kuma yana kuka. So ni ce me yasa baka faɗa da farko ba? Ice ai abin da isa na tausaya man ne, da in samu azaba guda biyu ƙwara in samu ɗaya, in bari annabi ya wannan haddin, ni kuma ni ne abin a je alƙiyama Allah ya tattara ni sa na a wuta, ƙwara in sha dutsen tun anan kawai. Haka ne ai, haka ne ai ko ƙwara dutsen ai ko ba ƙwara dutsen ba ai haka ne. Su sa bai duk abin da annabi faɗa ba sun gazgata shi, sun yadda abin haka ike. Mu ne muke ɗan dawutun kaɗan a kai, sai ka rinka kai kawo haka kana ganin wai gaske ne ko ba gaske ba ne. Amma ina faɗa kawai sun yanki. An ɗebi duwatsun an tara, sai ga Jibrilu alaihi salatu wasalam. Ya ma'aikin Allah, Allah ce duk abin da suka faɗa haka ne. Da itan da shi wannan na farkon da na biyun, Allah ya ce duk ƙyale su, ya gafarta musu kuma. Duk tsoronsa ne isa suka yi aiki. Tsoron Allah ne duk isa suka yi tasalimi gaba ɗaya. Magana ba ta ƙare ba, mai abun ne iyafe, za ka ce a'a. Shikenan annabi ta so ya ce to ku zo, ga Jibril ya zo, da kai da baka yi ba, da kai da kai, da ita kanta Allah ya ce duk ya gafarta muku. Jum kaɗan ana ta musu murna an gafarta musu. Ka san gafartawa? Wai an musu rahama. Aikin fa an yafe, gafara kuma an musu ita. Sun tafi aljanna. Mijinta sai ya taho kusa da annabi, izo ya zauna. Ya rasul, ai mata ta ce. Sai Jibril ce to ce ne shi ma an gafarta masa. Shi yasa ba a san kai shiru in ka ga matsala, i sauri ka gyaro ta. To shi ya ga da an musu rahama, shi kuma gashi a zaune. Sai ya magantu, sai Allah ya gafarta masa. Suka tafi duk gaba ɗaya suka tafi rahama Allah. To wallahi tsoron Allah ba abin da baya bayarwa. Amma kaga rashin tsoron Allah ya fi komai ta'addanci a cikin addinin musulunci. To bayan nan annabi alaihi salatu wasallam ice rana ta ina take hudowa? To za ta daina fitowa ta gabas, ta yamma za ta fito ta faɗa gabas. Ka san ko bala'i ya fara towa. Rana ka daina ganin har abada ta hudo ta gabas, sai ta fito ta yamma ta faɗa gabas. Iska guguwa ta ina take tasowa? Ta gabas. Manzo Allah ce ta daina fitowa daga nan, daga nan za ta fito ta nan. Kaga bala'i ya zo sabo fil. Duk ran da kaga guguwa daga nan ta taso, to bala'i ya zo. To annabi ya ce in kaga wannan alkiyama ce ta gadan-gadan ta to babba. To wasu dabbobi mai kamar mutanen da ake ce musu ya ajuju wa Majuju za su fito ta cikin teku. In suka fito aikinsu shan ruwa da shan jini da shan bishiya. Duk girman bishiya in suka sa haƙuri suka cafe ta, sai su zuƙe ta ta bushe ta ƙandare su inda za ka tauna rake mai laushi ka zuƙe shi ka yadda tukar, haka suke wa bishiya, haka suke wa mutum. Eh, kwatancen yayi ko? Yau wato shikenan. Eh, to shine dalili. Haka za su sa baki su zuƙi ruwa su shanye ruwa.
Sama har abada wallahi ba za ta kuma ɗigo ruwa guda ɗaya kan ƙasa ba. Bishiyoyi su bushe, ‘'yan itatuwa su ƙare, abinci ya ƙare. Manzo Allah ya ce zinace zinace ta yawa a ko ina kaje, duk gidan da kaje sai ka samu akwai muzinaci, in babu a gidan makota akwai. Ice kai zinar da ake yin ta mu yanzu ba da kyau ba, ka bar Kano kai kallo, yara ne za ga suna ɗan zance an ɗan kusanci juna a nan a kyamata. To in ka tafi wata jihar a 'yan jihohin nan ba sai na faɗe su ba, hannu ake riƙewa a gaban uba da uwa a shiga cikin gida suna kallo. Ko da ka zo sai a ce tana ciki shiga. Ka ga meye wannan? Uba ne fa zai ce da saurayin shiga tana ɗaki, i shiga ya turo ƙyaure su yi masu tura ƙyaure. Me za a yi in ba zina ba? Annabi ya ce ba kyau mace da miji su keɓe mutuƙar ba zu muharrami ba ne ba mijinta ba ne, sai shaiɗan ya zama na uku. To wannan ta sa manzo Allah ce wannan ina da cikin alamomin tashin alkiyama manya. Akwai wani ana ce masa addujal Almasihu, ido ɗaya ne da shi a nan ƙato ɗaya idan ya shafe. Wata rana Annabi Muhammadu alayhi salatu ya fito haka zai girma, sai ga yara haka ‘yan ƙanana ne matasa haka, ba su fi shekara bakwai bakwai ba. Sai ce kai ku tafi gida. Guda uku suka tafi, ɗaya ya tsaya ce kai ma tafi, sai ce da annabi kai ma tafi. Yaro ne ƙarami. Umar ce ah ya Rasulullah wannan wani yaro ne haka. Umar ya tafi irin ɗauko tsabgan nan ya koya masa hankali tunda bai san annabi ba. Da ya ɗauko tsabga sai ya ce Umar tsaya, haza bala'un la bala'un mithluhu min ladun Adam ila yawmil qiyamati. Yace a Umar wannan bala'i kenan, ba bala'i kamar wannan tun daga kan Adam ba a samu bala'i irin wannan ba har zuwa tashin alkiyama. Haza ad-dujal, wannan shi ne zai zama dujalai. Sai ce amma aikin Allah a kashe shi kawai. Sai ce ai qudiyal amru, Allah ya tsaro ne, magana ta ƙare. Annabi ce Umar zo mu bannan, sai suka yi nan. Shi wannan dai yaron yana yin gaba sai aka neme shi aka rasa shi, shi ake cewa ad-dajjal. To shi kuma a lokacin yake bayyana, yana wata ƙasa da ake ce mata Babila, ta nan zai fito shi kuma a dajin ta nan zai fito, yana nan cikin istidraji na Allah. Wani mutum ana ce mar Malam Mahadi zai bayyana a Iran, aka ce a Iraki zai bayyana, sunansa Mahadi. Duk wannan da ake cewa Mahadi ba su ba ne, shi wancan ɗin ko haihuwarsa ba a yi ba, iyayen iyayensa ma ba a haife su ba, amma dai yana nan. Annabi Muhammadu alayhi salatu ya faɗe shi a tarihi, ya ce Mahadi zai zo idan yi bayyana a matsayin malami, littattafai wa'annan da muke karanta nan za a jirkice su. Sannan akwai wani malami ana ce ma Hadir zai bayyana Egypt, wato Misira kenan, ta nan zai bayyana shi kuma Hadir, wannan muka sani na Ƙur'ani ɗin nan, Hadir zai bayyana a nan a zaman malami. Annabi Isa za a sauke shi a Sham, zai sauko a cikin wata sumiya, zai zo in nitsa cikin teku, zai fito da akwatu, akwai littattafai a cikin hadisan manzon Allah ingantattu da Alƙur'ani mai tsarki. Zai zama malami a Sham, zai tara ahal kitabi, a rinka aikata gora, barandami da sauran irin su takubba, su za a yi su kibiya, abinda bature ya taɓa ya lalace, babu bindiga, duk dai abin da ka sani babu shi, ya lalace. Sai a koma asalin da, asalin gargajiya kenan. To fa wa'azi ya balle, abincin masu imani a lokacin shine la ilaha illallah, abun shan su kuma subhanallahi. Ƙarfin imanin in ka faɗa sai a ɗauke ma yunwa ta kwana 40, ka ji ba kai ba ci ba kai ba sha. To ka ji tsarin da ake hawa. Idan Annabi Isa ya sauko zai aure, zai auri mace, idan ya aure ta za ta haifa ma ‘ya'ya maza guda biyu. Ina faɗa Akwai ƙisasul anbiya'i, babun tarihin Annabi Isa ɗan Maryam. Wato in ka ɗauko duk wannan abun da na faɗa, sai abun ma da na tsallake duk zaka gan shi a jere, da abun da na tsallake ban faɗe shi ba. Sannan Annabi Isa ɗin nan zai zama malami, ya karantar da Alƙur'ani, ya karantar da hadisan Annabi. Sham ta ɗauki karatu, duk wani malami da kake buƙata in ka je Sham za ka same shi gaban Annabi Isa ɗan Maryam. Ga Haddir shi kuma Egypt, yana jami'a ta Azhar, amma a lokacin ba wannan jami'a ba, jami'a kansa da kansa, jami'a ta sufaye ta sanin Allah. Sannan ga shi Mahadi zai bayyana a Iraki, aka ce a Iran zai bayyana. Kaga wa'annan guda uku sai su musuluntar da duniya, amma kan su musuluntar sai ji labarin wani ana ce ma Dujal. Shi kuma izdirajin da aka yi masa, mutanen za zo gun ce to wane ne ka ce shine Allah? Dama shi Allah zai fito shi Dujal. Yunwa muke ji, sai ya ɗebi ƙasa ce zama gurasa, in yi watsa adadin ƙasa adadin gurasa a sama. Sauko sai ta sauko, sai ce a ɗiba a ci, sai a ɗiba a ci. Ke ruwa nasa na kansa, Allah duk ya ƙyale shi. To sai su ji ga wani mutum ya haɗa garke, ƙaƙƙarfan garke, sai ji labarin wani ana ce masa Isa. Isa yana zuwa a shak Malam Isa, ba Annabi Isa ba, baya zuwa matsayin annabi aka ci, don babu annabi bayan manzan Allah. Yauwa zai zo yana wa'azi, sai Dujal iji labarinsa, shi ma sai iji labarin Dujal. Wani mutum ya bayyana a Babila amma ya ce shi Allah ne. Haddur sai ji labarin wani ana ce Malam Isa a Sham. Mahadi ji labarin wani a Misra ana ce masa Malam Haddur. Kaga duk sun zama shi Annabi Haddur ba matsayin annabi ba, Annabi Isa kowa a malami ne. Wa'annan guda uku kowa sai itananin ba ije haɗu da wannan, su ukun sai su haɗu. Ga Ƙur'ani, ga hadisi, ga sufantaka, kaga uku ta haɗa nan. Sai Mahadi ce to mun ji labarin wani Malam Isa ya ce shi Allah ne, ya kamata mu kai mu gaya tsarinsa yake. Sai ya ce to wa za a aika? Sai ya ce aiki Mahadi. Sai Hadir ice to ba dan an ware shi ba, ni da ni kuka aika, ina ganin zan ɗan fi ƙoƙari, domin ni ina tafiya da abu biyu, zan san wani abu a tare da shi. Sai a ittifaqi ya ce to ka ɗauki mutum 100,000 su bi ka. 100,000 haka ike sa a bayansa ya tafi itinkari Babila, ije ya tadda mutum sama da miliyan 100 kuma ko ina ka duba arna ne zaga-zaga. Sai ya je sai a ce wa Dujal wani ne izo sunansa Haddir. Sai ce to yana ina? A ce ai yana can aka tsaye da shi, mutane sun kai mu kamar ƙasa. Sai ce to yana zuwa. Sai ya fito a biyo shi, izo ga Haddur gashi. Sai ce waye sunanka? Ya ce sunana Haddur. Ya ce to ni sunana Allah. Sai ce a ƙarya kake yi. Ce nake ƙarya? Ce kama shi. Sai ya ɗau takobi gil gil idatsa shi gida uku, i juya baya, i shure shi, kumbi izini, sai ya tashi. Waye ni? Sai ya ce kai tsinanne ne. To in ba dan masani aka turo ba sai ya ce eh kai ne Allah. Kaga magana ta ɓaci. To masanin Allah ɗin aka turo, ya kashe shi, itashe shi, kuma sannan ya ƙaryata shi. Sai ce kai na san kai ba Allah ba ne, kai Allah ɗaya ne, ina nan baya mutuwa, kuma sannan ba a fitowa a gan shi, kai ga na ganka ga kama mummuna. To idansa ɗaya ka ko ƴan muni ya isa ko? Tunda shi Allah ido biyu, in ka ga me yasa manzo Allah ya ce in mutum ya zama idansa ɗaya ya faɗi ko ido biyu sun faɗi ya haƙura, bai da sakamako a gun Allah sai aljanna. Haka hadisin manzon Allah ce ko? Da wacce take farfadiya ko yake farfadiya ya faɗi kan hanya i daddauje jikinsa, manzo Allah ce sakamakonsa a gun Allah aljanna. Dan wata mata zo gun manzo Allah farfadiya take, ta ce Rasulullahi wallahi ko ina sai in faɗi, kuma na faɗi ba kyau faɗuwas. Sai ce to sakamakon ki aljanna ko kuma ki warke ki nemi aljannas. To kaji fa Bi ne, ko dai ta nemi aljannar da kanta kenan, ko kuma ta tsaya haka ya aljanna ce. Ta ce to ya makin Allah, a bannin zama ya aljanna haka, amma ai mun addu'a in na faɗin daina tsiraici, in na faɗi ina tsirara ne, amma ai mun addu'a tsirara in daina yi kawai shikenan, in tafi a hakan. Annabi ce to shikenan, Allah da in kin faɗi ba za ki kuma tsiraici ba. Shikenan magana ta ƙare, ta tafi kuma a hakan. Kuma aka ce tun da ma annabi ya gaya mata wannan, wallahi bata kuma yin farfaɗiyar ba, bare ma ta yi tsiraras, kuma ta zama ‘'yar aljannas. Kaga ta dace da abu guda biyu, eh, ka gani haka annabi ya mata wannan addu'ar. To wannan ta sa Haddur zai ɗauko jama'arsa itawo isamu si Annabi Isa da Mahadi, ice to mutumin nan fa sai an yi da gaske, shi'umi ne, shi'umun na ƙarshe, duk inda kake tunaninsa ya fice nan. Lalle Allah ya ma idraji, ya nannaɗe zunufansa, zai kama shi da shi. Alamar wannan dai Allah dai ba zai gafarta masa ba, dan na gani akan goshinsa kafiri ne. Saboda haka menene abin yi? Annabi Isa ya ce a ya ƙasa zami mu haɗu kawai a tafi. Wannan ta sa Annabi Isa ike haɗa jama'arsa, Habdur ya haɗa tasa, Mahdi ya haɗa, su tunkare shi. A jefa a rinƙa yaƙi, yaƙi ba kyau, su da takubba da mashi, su ma haka, kowa da kibiya, an sa kwalkwali, ga garkuwa, ga silke. Manzo Allah ya ce ruwan gawa za a yi wannan ba a taɓa yin sa ba a duniya, ba a taɓa yi ba. Ah, to ai na ji wani mutum ya ce, ko da yake wannan na san ƙarya yau annabi, wai a wani yaƙi in annabi haka takobi sai kan mutum 1000 su faɗi. Na ce ah, wani yaƙi ne wannan kuwa? To ai ko eh ba a taɓa yi ba ai. Tun da manzan Allah yake mutum ɗaya taɓa kashewa, kamar inda na faɗa jiya, shi ma da ƙyar ba a sansa ba, mutum ɗaya tak. To amma kai haka kai 1000 ya zube wai. Kuma ni na san Annabi Muhammadu bai taɓa zuwa yaƙi an kashe mutum 1000 a yaƙin ba, bai taɓa yi ba. Ba dai littafin da ya taɓa rubuta wannan cewa annabi ya je yaƙi, a yaƙin an kashe mutum 1000, a'a ba taɓa yi ba a musulunci. A ana kashe mutum 100, 200, 300, 80, 50, 5, 6, 3, haka ake. A kashe mar ya kashe. Amma a ce an kashe mutum 1000, mutum ɗai ɗai ɗai, mutum 1000 kafiri ko haɗe da musulmi ba a yi. To shi sa kullum ake so ko abun da annabi ya ne in za ka faɗa ka tsaya ka nutsu ka san me ka za ka faɗa, yanda in ka faɗa ba za ka yi ƙaryar ta fito ƙarara ba. Amma in ka faɗa kai tsaye sai a ga ka yi ƙarya a ciki. To wannan ta sa annabi ce za a yi ruwan mutane, duk inda ka duba gawa ce, ba a gane ma wannan musulmi ne wannan kafiri ne. To sannan fa za su kama dujal da hannunsu, Annabi Isa nan ɗinsa yake riƙewa, nan ya shaƙo shi ta nan, sannan ya fito da shi, ya zama bishiya, ya zama dutse, ya koma mutum, yana hannun Annabi Isa kam ya riƙe shi, sai ya fito da shi izo ya zaunar da shi. Can kuma ana yaƙi, sai ce kai yanzu kai ba ka tsoron Allah, kai ka ce wai kai Allah ne, duk Allah da al'umma gashi ana ta yaƙi a kanka. To ƙarya ne, ce ƙarya kai man, in Allah ne kai na cakumo ka haka. To an cakume shi ko? Ai ba za a cakumi Allah haka ba. Ce kai gashi na cakumo ka. Sannan Haddur yana zuwa kawai da ya ɗau takobi tun daga nan ɗin sai da ya dira masa, sai da ta tsarge ta cake a ƙasa. Haddur ice, Annabi Isa ce da ka tsaya, ice ai tsayawan ma ɓata lokaci ne, ai ma wannan ɗin kawai shi kenan, ya san shi ba haka ɗin ba ne. Sai jini baki wulik irin ka kwarara a jikinsa, ya ɗaga mashi iso kama a nan ya danna shi tsire shi a ƙasa. Ya ce da Annabi Isa kawai rabu da shi mu koma gun wa'yancan, wannan abun ya tashi daga aiki. Ƙato ne tume mai haka a tsaye, suka kafe shi a nan suka bar shi. Wallahi Annabi Muhammadu ya ce duk duniya sai da ta karɓi la ilaha, ba kafiri, sai dai a ɓoye. A zahirin duniya dai kaf, gabar da yamma, kudu da arewa, kowa ya yarda da la ilaha illallah. To kowa ya musulunta. Shi sa kaji ana cewa ai duniya ba za ta gyaru ba sai Mahadi mai dogon zamani ya zo. To daga nan Annabi Isa an gama wannan ya koma Sham, sai ya ce to shi za shi ziyarar Annabi Muhammadu.
Sai ya tafi Madina, ije Madina ya auri mace, tafi 'ya'ya guda biyu, sai ya kama rashin lafiya a nan Madinan, yana son ije maka ya dawa fi bai je ba, rashin lafiyar ta matsa ma ta matsa ma sai ya mutu, sai a binne shi kusa da kabarin Annabi Muhammadu. In ka je ga kabarin Annabi daga farko, ga na Abubakar, ga na Umar, to daga bayan Annabi can akwai ɗan fili kaɗan, a nan ake binne Annabi Isa ɗan Maryam alayhi salatu wasalam, a nan ake saka shi. Magana ba ta ƙare ba. To ana nan ana nan, Mahadi yana nan, Haddur ya mutu a Misira. Mahadi shi kuma zai dawo Makka, ya yaƙi Makka yaƙi na tashin hankali, amma yaƙin da zai mata duk mutanen gaba ɗaya ce da su yanda aka gyara wa'yancan suka gyaru, kuma nan sai kun zama irin wa'yancan mutanen. To a ƙarshe dai su zo sallama masa, ya zo i gyara mutane, shi ma ya mutu, a binne sha ina a Makka. In aka binne shi to mutane fa sai su koma fitinar su ta da. Annabi ya ce wallahi alƙiyama ba ta tashi illa ala ashararan nas, sai akan yan iskan mutane. Duk wanda ka gani a lokacin ba cikakken mai imani ba ne. Zina a fili za a yi, mutumin kirki ne zai ce ku ɗan matsa daga can da Allah, kun hawa kan hanya, sai ya shige, ba hana zai ba. To kaga in mun duba za mu ga cewa Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wasalam annabi ne na Allah mai kima mai daraja. Ala ayyi halin kullum in an yi majalisi akan ja hankalin matasa tsakanin mawaƙan annabi da tsakanin masu kirari, suna rena annabawa, suna rena annabawan Allah. Annabawan Allah kuma ba a rena su. Kar ka je garin yabon manzan Allah kuma ka ɓata manzan Allah ɗin. Yayin da ka zo begen annabi ka bege annabi, in ka tsallaka kan wani annabi ka gano wannan annabi bai da kima, kan ka faɗi daraja annabi, to fa za ka yi wa annabi laifi. Don annabi ya gaya maka, Allah kuma ya gaya maka. Annabawan Allah jin nauyinsu ake kuma girmama su ake yi, ba a taɓa annabawan Allah. Tun da yanzu annabin Allah guda ɗaya duk mutumin da yake Najeriya ya fi shi imani. To ka ko ai wannan annabi ba za ka ɗauke shi ƙaramin annabi ba, annabi ne mai girma mai daraja. Saboda haka ina da kyau in an zo ana yaban manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar a ce annabi wane, annabi ya fi annabi wane, to kakka ɗauki wannan annabin fa ba fa daraja ne da shi ba fa, kakka ɗauki wannan haka a ranka, ka ɗauka girma ne da wannan annabin, daraja ce da wannan annabin, mai matsayi ne. Yanzu ba mun je Annabi Isa ɗaya kai ya kawai ce Allah saukan mun da gara daga sama, Allah ya saukar da abun. In bai da kima Allah zai wannan abun? Annabi Isa ne. Annabi Isa mun ji a baya inda ya lankwasa taɓo, taɓo ya yi ɗawusu da shi, ya sarrafa taɓo da kai ice da maje magi. Duk annaban Allah ma kabba mai irin wannan sai Annabi Isa. Ya halicci abu da kansa, Ƙur'ani ma haka ya ce. Annabi Isa yakan halicci abu da taɓo, ya busa masa rai, ya ce tashi da izinin Allah, ya tashi da izinin Allah. Allah ya bashi wannan damas. To saboda haka ina da kyau ‘yan uwa, idan an zo ana yaban manzo sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ina faɗa annabawa kuma ina yaban su, yana girmama su, yana ba su daraja kamar inda muka ji a bakinsa yana yi. To mu ma fa haka zami mu girmama annabawan Allah, mu darajanta su, mu nuna matsayinsu daidai gwargwadon wanda Allahu i ba su. Shi dama manzon Allah ba a haɗa shi ai da darajar wani annabi. Daraja gaba ɗaya ƙwaya 100 Allah ya ƙaga a sirrin la ilaha illallah, sai ya ɗauki 99 imanna wa Annabi Muhammadu. Saura guda nawa? Ɗaya Allah ya raba ta gida 10, ya ɗauki 9 imanna Annabi Yusufa, ya ɗau ɗaya ya raba mana halittu baki ɗaya. Ka ga yadda za a kawo annabi, ba za a kamo shi ba, hanyarsa ma ba za a bu ba. Annabi Yusufa fa ɗan Annabi Yaquba, wallahi sai ka haɗa halitta Allah kaf kansu gida 9, sannan a manna mutum ɗaya, sannan ya kamo Annabi Yusufa. Ka san ko zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Shi sa aka ce duk wanda zai shiga aljanna da kyan Annabi Yusufa zai shiga karewa. Dan shi Annabi Yusufa ya fi mata aljanna kyau.
Shi sa kai ma ɗan aljanna sai Allah ya baka zaɓin aljannar da zaka shiga, sai kai kamar Annabi Yusufa, an ɗauraye ka, an wanke ka tas, ka zama ƙalƙal ƙalƙal, jikinka ba taɓo ko ƙwaya zarra. In jikinka dama ka taɓa ƙazuwa ko ka taɓa kurkunu ko kirci, ka gane? To in an tashi mai da kai luwai luwai, za a mai da kai kamar jikin Annabi Yusufa. Manzo Allah ya ce Allah sarki Yusufa, Yusufa kyakkyawa ne, an ba shi tsagin kyau. Yace Annabi Yusufa jikinsa inda ka san babu ƙashi haka jikin Annabi Yusufa yake. Haka fa Allah yake mai da kai ɗan aljanna. Kaga ko yaya? Shi sa Allah ya sifata shi a Ƙur'ani lokacin da Ƙuɗuferu ya je da shi ainihin Misra, Azizul Misra, matarsa Zalika shekarar ta 40 tare da Annabi, ba ta taɓa ɗarsa wani abu tare da Annabi Yusuf ba. Amma nan kawai sai shaiɗan ya shiga yi mata wasuwasi a ranta. Ta ga Annabi Yusuf kawai sai sha'awarsa sai ta kama ƙirjinta. Ga kuyangarta a zaune tana shayar da yaro ɗan kwana 40, sai ta ce ke i sauri a ji yaron nan, kwantar da shi a nan, fita ki kira mai gida. Da ta fita toce ƙofa sai ta rufe, ta san ko ba za ta taɓa haɗuwa da mai gidanta ba. Yusufa shi kuma ya shiga cikin ɗaki, ya je yana canja kayansa haka, ya cire doguwan wandonsa na gashi da doguwar riga a jikinsa. Sai Zaliya ta ce Yusufa kana yana? Ya ce gani. Sai ta cire kayanta tumbur haihuwar uwarta, sai ta rigingina ta ce haitu laka, ya rage gare ka. Haka Ƙur'ani ya gaya mana, ya rage gare ka kawai. Ƙala ma'azallah, kawai sai mata haka, ina neman tsari gun Allah. Walaƙad hammat bihi, san nemi ta rungume shi dole, wa hamma biha, ya nemi ingije ta. Haka Ƙur'ani ya gaya mana, saboda tsananin kyan Annabi Yusufa. Ta kama rigarsa nan ta riƙe kam, ta ja ya ja sai keret ta yage. Tana yagewa, sarkin shi kuma kawai sai ya buɗe ƙofa, sai ga suna kokowa tsakaninta da Yusuf. Sai ta ɗaki ta ɗau mayafi ta yafa ta fito. Menene sakamakon wanne ne fa ahalinka da mummunan aiki shine zina? Ta ce ai ba komai, sai dai ya kurkuku kawai, saboda tana son sa. Kisa ne zamanin. Amma ta ce illa ya sujina, sai dai ya kurkuku kawai. Yusuf sai Kuduferi ya ce kai Yusuf, na ɗauko ka, na siye ka, na ‘yanta ka, na mai da kai ɗana, cin ka, shan ka, suturarka, komai a cikin gidana, ɗakina da zan shiga nan fa na saka ka. Na ce yanda zan wa ɗan ciki na ban taɓa yiwa ba, na ce kai zan maka. Bautar na ɗauke maka, na baka hadimai, komai maka ake, amma za ka ci amana ta. Sai ce wallahi ita ta neme da kanta, ni kuma na ture ta. Sai ta ce ƙarya yake, ina ɗaki i shigo min. Wani jinjiri sai ya ce zan ba ku shaida, ɗan wannan na kwana 40 ɗin. Ina guɗe ya ce zan yi shaida. Sarkin zai fita a guje. Yusuf ya ce kakka gudu, ba abin da zai ma, shaida zai bayar. Sai ce to ba ka ganin wani abu ne kusa da ice? Ba komai tare da shi, shaida zai bayar. Annabi Yusufa irko hannun mai gidansa suka shigo gun, ga jinjirin a kwance, sai ta yi zaune, kwanansa 40 da haihuwa. Sai ce duba jikin rigarsa, in ta tsage ta baya ita ta neme shi zai gudu ta jawo shi, in ta gaba ne shi to ta gaba ta cakume ta yaga mata gaba. Jinjiri ne yana faɗa sai ya koma ya kwanta. To ya gama aikinsa ko? Shaida ya bayar. Kuma in ba dan Ƙur'ani ne faɗa ba sai a ce ƙarya ne, jinjiri ba zai magana ba. To sai Ƙur'ani ne yake ba da kissar. Kaga ba wata ƙarya ta magana ta ƙare. Yana duba ku sai ga tsaga ta baya, sai ce ku kaidinku, inna kaida kunna azimun, wallahi sharinku mata mai girma ne. Yusufa ɗauke kai ga barin wannan abin da ya faru. Amma dai a je a sashi a kurkuku, saboda ya gama ta ɓata rai, shi kuma tsananin ƙaunar ta yake. Bai taɓa jima'i da ita ba, ɗan inini ne shi. Inini shine mai ƙanƙanan farji. Sai dai kawai izo izira mata ido ta zira mas. Haka ake zama. To sai gari fa ya ɗauka, ko ina ya ɗauka. Ai ta nemi Turawidu fataha an nafsi, wallahi ta nemi yaronta da kansa. Ake ta gaɗarta, ake ta gaɗ manya-manyan kwamishinoninsa da ministocinsa da ciyamominsa da kansulo duk suka ɗauka matayensu suke har dandali aka je ana mata waƙa Zalika. Allah ya kiyaye matar shugaba guda ta nemi yaronta. Da ta ji wannan sai ta ce da shi, to abin da za ka yi, tun da ni ne haƙuri shekara ta 40 da yaron nan ban taɓa wani abu ba sai yau na ɗarsa wani abu, to abin da za ka yi mun zan yi walima, ka tattaro mun su gaba ɗaya, wallahi ba za su ƙetare ba. Inda na san Yusufa na san shi a raina, wallahi ba za su ƙetare shi ba. Haka ne eh, karfa a haɗa abinci su cinye kuma su ƙetare. Ta ce ba za su ƙetare ba. Aka haɗa su gaba ɗaya, ta ɗauko tanderu manya-manya ta ba su, kowace ta ba ta wuƙa, ta ce kan a fara cin abincin a yanka min tanderu sannan a ci abincin. Yusufa yana ɗaki, isa wando, ya sa short, ya sa coat, ya sa lakatayin, ta ba shi bodulan ya sa. Ta ce kuma ya ɗan ɗaga ta kaɗan yi tura ta da yake so a wannan zamanin duk irin wannan hulan ne da su annabawa. Annabawan Allah wannan hulan mai kamar laima duk ita suke sawa. Saboda haka isa da ya sa sai ta ce, ya Yusuf fito gare su, suna yankan abun kawai. Yusuf ina fitowa, falan mara ainahu akabarnahu wa qata'ana aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma haza basharan in haza illa malakun karimun. Haka Qur'ani ya ce. Suna fitowa falan mara ainahu da suka gan shi haka akabarnahu, sai suka miƙe tsaye suka girmama shi. Wa qata'ana aydiyahunna, Allah ya ce sai suka rinka yanka hannun, maimakon a yanka tanderin hannun ake yanka, jini yana ɗisa ba a sani ba. Kawai Yusuf kansa ya tattara hankalinsu ya zuƙa gaba ɗaya. Kuma Ƙur'ani sai yake gaya maka wa qata'ana aydiyahunna, suka yanyanke hannayensu. Wa qulna, har ma suke cewa ha sha lillah, kai sarki ya tabbata ga Allah, ma haza basharun, wannan ba mutum ba ne, in haza wannan bai zama illa malakun karimun. Wallahi auren da ya mutu a Misira ba zai kirgu ba. Ta ce to wannan fa shine wanda kuke zargina a kansa. Mace tana tsaye sai ta faɗi, wai har ta yi jima'i da Yusufa. Da aka je gida ko kina zaune da miji sai ki rinka Yusufa Yusufa, sai ya ce ke tashi da Allah na sake ki tafi gun Yusufa nan. To kaga amma shi sa Annabi Muhammadu Allah da i bashi jamala sai i bashi baha'a. Shi manzan Allah ba a taɓa samun wata mace ta yi haka akan rigarsa ba, saboda baha'i da aka bashi. Idan kyansa i fusgo ka, wannan baha'i sai ya tsaye da kai cak, kai ta makirketa a guda, ba kai saka taɓa jikinsa ba. Haka manzan Allah yake. To shi fa ya ninka Annabi Yusuf kyau so 99. Kaga ko yaya kyan? Shi sa Allah bai ce za mu shiga aljanna da kyan Annabi Muhammadu ba, a'a, sai ce da kyan Yusufa wani shashi na Annabi. Allah ƙara mana ƙaunar Annabi. Wannan aure Allah ya sa albarka cikinsa. Dukkan abin ki Allah ka tsare. Duk samarin da ba su da aure Allah ka ba su auren, ma'ana Allah ka ba su abin da za su yi auren. Masu jari Allah ka yi masa albarka, mara jari Allah ka bashi, mai aiki Allah ka sa albarka, mara aiki Allah ka bashi, mai sana'a Allah ka sa albarka, mara sana'a kuma Allah ka bashi. Dukkan abin ki Allah ya tsare muku. Duk wanda izo nan Allah ya sada shi da alheri, duk wanda izo nan Allah ya faranta masa. Allah kuma ka sa an dace, kuma Allah ka bar mu da manzan Allah, Allah ka kusanta mu da ma'aiki. Duk wani tuntube da ake Allah kar ka kaddara mu shi. Alfarma Annabi alaihi salatu wasalam. Wanda duk suke wannan waje ga ciyaman dama, ciyaman ciyaman Allah ya ƙara lafiya, don shine jagoran tafiya duk inda za a je. Shi sa kullum ma ake faɗa, ko maulidi ne kake so a yi maka to ka zo ka samu ciyaman. In dai ka same shi magana ta ƙare, an gane ai. Yawwa, saboda haka duk kuma dama duk kwamati, duk irin wannan abu dole sai an ma kwamati, an ma tsari. Duk abin da baya tsari baya tafiya. Shi sa wasu ko gayyata suka ga an samu akasi, to gaskiya ba su bi nizamin hanyar da ake buƙata ba. In aka bi hanyar to ba a samun kuskure, amma rashin bin wannan hanya shine ake samun matsala, har ta kai ana samun bacin rai.
Ko ba a so a filin ƙaunar annabi rai ya ɓaci, ba a buƙatar wannan. Kana son annabi, ina son annabi, mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. In nema kuskure yi mun afuwa, ka ɗauki wannan muka haɗu dan shi irin haƙurin da yake yi, kai ma shi kenan sai ka zauna lafiya. To Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya sa an dace. Iyayenmu, kakanninmu da suka gabata, Allah ka musu rahama, wanda muke tare da su Allah ka raba musu lafiya, dukkan abin ki kuma Allah ka tsare mana. Ƙasar mu Allah ka ba mu zaman lafiya, jihohinmu, unguwoyinmu Allah ka ba mu zaman lafiya, alfarma annabi alaihi salatu wassalam. To ina ganin da wannan kalmomi ni zan yi addu'a. Ciyama. Salati 10 ga annabi. Wannan aure Allah ka sa albarka cikinsa, angon Allah ka buɗa masa, Allah ka haɗa kan matan, duk abin ki Allah ka tsare. Kamar kuma inda na faɗa su wa'annan shugabannin kwamitin nan namu, Allah ka ƙare musu jagoranci, irin su Malam Ibrahim Ababi, dama duk dai an san su 'yan nan da wani ne wasu daga ciki, irin su Malam Nuran, irin su shi Malam Ladan da makamantansu. Dukkan abin ki Allah ka tsare musu, Allah ka sa mun dace. Kuma mu ma muna gayyatar maulidinmu, amma kwana za a yi 7 ga watan gobe mai kama, wato badda talata ta gobe, talata mai zuwa, kowa ya to da mayafinsa na rufa. Eh to ai gaskiya ne, kwana za mu yi ana yi insha Allah, ƙwarai da gaske. Dama tsarin da muka yi daga salsala zuwa haihuwa, mun tsaro a nan za a kwana. In kana da waya ba memory sa sabo sai ka cika shi. Insha Allah, Allah ka samu dace, Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi. Salati 10 ga annabi. Layin tsamiya zaɓi kafa, tsallaken gabas, bayan man gidan Sani Braza. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun